An yaba da irin rawar da gwamnatin jihar Borno ke takawa wajen inganta tsarin ayyukan kiwon lafiya. Shugaban makarantar horas da aikin kiwon lafiya ta jihar, Bura Komi Monguno ne ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da manema labarai akan hoɓɓasar da makarantar ta yi na ƙarin wasu sasanni da kuma samar da wasu kayayyaki.
Mun ƙaddamar da fannonin koyar da ma'aikatan lafiya sabbi guda huɗu a cikin shekarun nan da mai girma gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya hau karagar mulki. Sai ya ce mana mu faɗaɗa makarantarmu, mu dinga koyar da abubuwan da yake gani a wayansu wajaje wanda ba a yi a nan. Shine muka kawo sabbin fannoni na koyarwa wanda suke kula da magunguna, wanda ake kira pharmacy technician, da kuma likitocin haƙori, wanda yake duk abin da kake sawa baki tayu ya zama cuta. Shi yasa akwai likitocin haƙori wanda ake kira dental therapist, shi ma akwai fannin shi. Sannan akwai masu kare lafiya wanda ake kira public health science.
Shugaban makarantar ya jinjina wa gwamnan jihar, Farfesa Babagana Umara Zulum, saboda irin namijin ƙoƙarin da yake na farfaɗo da cibiyoyin kiwon lafiya a sassan jihar.
Mai girma gwamna ya ƙaddamar da asibitocin haƙora a garin Biu da kuma da yake kudancin jihar Borno da kuma garin Monguno da ke arewacin jihar Borno. So mu ma za mu taimaka mishi ta samar da ma'aikatan da ya cancanta wayanda za su yi aiki a irin wayannan asibitoci da kuma sauran asibitocin jihar Borno.
A nasa ɓangaren, sakataren dindindin na ma'aikatar lafiya a jihar, Dr. Shatima Maina Muhammad, ya yaba wa hukumar gudanarwar makarantar saboda samar da waɗannan kayayyaki da ta yi.
We are here today to appreciate what they are doing in institutions. Honestly, we have to sincerely commend the superlative leadership and performance of the Provost of College of Health Technology, Alhaji Burakaumi, and his team, because over the years they have trained thousands of quality healthcare workers for the state and beyond.
Dangane da batun samun gurabun karatu a makarantar, shugaban makarantar Bura Komi Monguno ya yi ƙarin haske.
Al'umma su gane cewa makarantar nan ta jama'a ne. So duk lokacin da mutum ya nemi ya yi karatu a nan, akwai ka'idodin da ya kamata kafin ka samu wannan cancanta. In an ce credit guda 5 ake so, in kana da huɗu, akwai masu duba kanmu a can Abuja, ba zai yi mu ɗauka mai credit huɗu ba. Kuma idan gurbin da aka bamu 100 ne, ko da muna da mutane 150 a aji, dole mu ɗauki 100n da yake sama. Iya gurbin da aka baka shi za ka yi training, ba ka iya ka wuce adadin ba.
Masu hikimar magana dai na cewa lafiya uwar jiki. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.